Warahmatullahi. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna yadda ake depositing ɗin kuɗi a cikin exchanger ta Remitano da kuma yanda ake withdrawing ɗin kuɗin su koma zuwa cikin bankinka. A gaskiya 'yan uwa, ita wannan exchanger ta Remitano exchanger ce mafi sauƙin wajen depositing ɗin kuɗi da kuma withdrawing ɗin shi. Idan aka yi comparing ɗinta da sauran hanyoyi da ake depositing ɗin kuɗi daga banki zuwa cikin exchanger da sauran exchangeoji, gaskiya Remitano ne zan iya ba ta mata ɗaya. Kuma kusan kowa da kowa ma haka. So insha Allahu a wannan bidiyon zan bi step by step yadda za ka ɗora kuɗinka a cikin exchanger ka sai crypto exchanger ta Remitano. Idan kuma ba a cikin Remitano ɗin za ka siya ba, za ka iya siyan USDT. Idan ka yi depositing ɗin me NGN ɗinka, in ka yi depositing ɗin naira sai ka sai dala, sai ka tura ta misali zuwa Bitget ne ko Coins ce, Binance ce, duk ma inda kake so dai ka tura, ka je ka sai crypton ka a can ka ajiye ko kuma ka nemi ribar ka. To insha Allahu za mu fara. Sannan ɗan uwa, da Allah muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe da kuma bell icon na notification. Hakan shi zai bamu ƙwarin gwiwa, sannan kuma hakan shi ne zai sa kana samun alert da zarar mun ɗora bidiyoyinmu insha Allahu. So bari mu je zuwa mu gani. Da farko dai wannan ita ce Remitano, gashi nan wannan application haka. Yauwa ɗan uwa, da zarar ka shigo cikin wannan exchanger ta Remitano, nan za ka fara tararwa. Nan shine farko inda za ka fara tararwa. To abin da za ka fara yi na farko, bayan ka yi verifying ɗin exchanger ka, ka yi downloading ɗinta, ka buɗe ta, ka yi verifying ɗinta, sai ka zo ka shiga wallet. Nan shine wallet ɗina, okay. To gashi nan abu na farko NGR, NGNR, ga deposit ga withdrawal. To mu me muke so mu yi? Depositing muke so mu yi, to sai mu taɓa deposit. To step na farko, nawa muke so mu yi depositing a cikin ita wannan exchanger? Sai mu ce misali za mu yi depositing ɗin 5,000. Za mu yi depositing ɗin 5,000. Shine kuɗin da za mu saka a ita wannan exchanger tamu. To sai mu taɓa next. To bayan nan sai kuma nan sai ka duba kai wanne bankin ne kake da shi ko kuma wanne banki ne zai fi maka saurin transaction. To ni da Kuda Bank zan yi amfani. Kai ma bankin ka idan Ƙuda Bank ne sai ka shiga ka zaɓi Ƙuda. Idan Opay ne, idan ko mene ne ma dai da kai sai ka zaɓa. Yauwa, sannan kuma ba lalle wai sai banki ya zama iri ɗaya ba. Maybe kana da wani banki nan kuma ba shi ba ne. To abin da ake so dai ya zamana ka zaɓi bankin da kuke da dangantaka da shi ta yanda transfer za ta yi sauri. Sai mu zaɓi Ƙuda Bank. Sai na zo ne mai continue. So gashi nan yayi processing, yauwa. To abin da za ka yi na farko, sai ka zo mai kai copy ɗin amount ɗin da za ka tura, sai ka zo ka taɓa paste. Sannan kuma me sai ka zo ka yi copy ɗin wannan sunan, sai ka taɓa paste ɗin nan gata nan. Yauwa. Ka taɓa amount, sai kuma bank transfer content shi ma sai ka yi pasting, sai ka ce "I am ready to transfer." To za su kawo ka nan gurin. Gashi nan ga lokaci nan an baka minti 15 na me na transfer nan a yi ta. Komai dai da za ka yi depositing ɗin ya zamana ka yi shi a cikin minti 15. Ok, to ga banki nan an bamu bank account da kuma account number. Gashi nan 2045 something, ga sunan shi nan. So abin da za ka yi sai me? Sai ka zo ka taɓa copy account number. Ga sunan nan Fatoba Ayobami. Yauwa, bankinsa kuma Kuda ne. 5,000 exactly. Yauwa. Sai kuma content ɗin da za mu sa a A describing. Bari dai mu shiga cikin Ƙuda Bank ɗinmu, application ɗinmu. Ok, ga cikin banki na na shigo, sai in shigo me pay ko zan tura kuɗi kenan. Ƙuda Bank zan tura ma. To, ga sunan shi nan Ayobami Fatoba, sai in tafi next. Sai na rubuta wannan amount ɗin exactly 5,000 ɗin zan saka, kar ka ƙara ko ƙwandala. Ƙwandalan nan ka ƙara za su ce ba kai ba ne, ko kuma ƙwandala idan ka rage za su ce ba kai ba ne. Sai na zo na zaɓi me wannan content ɗin, kai copy ɗinsa content ɗin nan Pa Nasir something, sai ka taɓa. Sai ka koma cikin Ƙuda ɗinka, sai kai pasting a wajen narration kenan. Sai na tafi next, sai in taɓa tamfarin na yi transfer. To gashi nan na tura wa shi wannan Ayobami Fatoba ɗin. Yauwa, na tura mishi, don haka sai na koma haka. Sai na zo na ce I have paid seller. Mai sayar da wannan NGNR ɗin na biya shi, sai in ce I have paid. Yes, ka tabbata ka biya, sai ka ce eh ka biya. So mun tabbatar mun biya. Wannan ID ɗin #1844 something ID ne na transaction ɗinku. Misali idan za ka yi complain, misali bai saka ma kuɗi ba har lokaci ya ƙure, to wannan ID ɗin da shi za ka yi amfani. Ok, sun ce na yi uploading ɗin me proof of payment cewa na tura mishi. Ok. To bari na koma nan farko. Wannan dai shine Ayobami something bla bla. Gashi na yi screenshot, sai na je na yi uploading don ka samu tabbacin cewa ka biya. Na screenshot ɗin ne. Yauwa gashi na yi uploading. Ok, gashi nan na yi uploading ko, sai na yi confirming. Yauwa, ina jiran shi ya sakar mini kuɗina kenan 5,000 da na saka. Yauwa, gashi nan you have received 5,000 NGNR from kaza kaza. So ya saka mini kuɗina kenan. Yauwa, ya saka mun kuɗina, sai mu koma. Kun ga wajen NGR ɗin nan da zero ne, amma gashi nan me yanzu ga 5,000 ɗita ta zo. To yanda ake deposit kenan. Yauwa, instantly. Babu inda ake depositing ɗin kuɗi gaskiya a exchanger, a centralized exchange da ake da su a yanzu gaskiya sama da Remitano cikin sauƙi. Wallahi kun ga dai a cikin 'yan mintuna ƙalilan an yi komai an gama, gashi nan suka bani equivalent to $6.73. To na yi depositing fa kenan. To yanzu ina so na zare, sai in tafi me withdraw. Sai na koma withdraw. Gashi nan banki na da yake a kai Ƙuda Bank ne. Sai na taɓa Ƙuda, sai in tafi continue. Nawa nake so NGN ɗin nawa ce, sai in ce maximum duk gaba ɗaya nake so in zare ta, sai na yi confirming. Ina confirming, sai nan sai ka zo ka ce withdraw. Yauwa. So withdraw is processing. Yauwa, ana processing kenan na withdrawal. To fa. To withdraw fa yayi in sha Allahu. Sai mu koma mu je mu duba cikin bankin mu. Wannan withdrawal code ɗina ne. Misali na yi withdrawal amma kuɗin ba su zo ba, to zan ɗauki wannan code ɗin na je ne musu complain. Yauwa, kuma za su dawo ma da kuɗinka in sha Allahu. Misali a ce shi wancan agent ɗin nasu bai tura ma kuɗin ba. To sai in je in duba cikin Ƙuda Bank ɗina na gani shin kuɗi ya zo.
Ok, har yanzu ban ga an yi depositing ba. Bari in fita daga Kudaban ɗin na ƙara komawa. Let us. Ok, still kuɗi bai zo ba. Bari mu koma can mu ga. To. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan status yanzu sent, an tura kenan. Ga fee ɗin da suka ja ₦10 suka ja. So ga withdrawal code ɗina, idan kuɗina ba su je ba da shi zan je na amfani wajen na kai ƙorafi kenan. Sai kuma me, gashi nan dai da bayanai da komai, da account number ta da sunana gashi nan wanda komai dai gashi. Yauwa, zan iya copy ɗin shi withdrawal code saboda tsaro. Misali ina so sai na je na duba banki na, na ga kuɗina ya shiga tukuna. Yauwa. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan kuɗina sun shigo successfully cikin 'yan mintuna. A cikin minti 10 zuwa minti 12 na ɗora kuɗi na kuma me sauke kuɗi a cikin Remitano. To gaskiya wannan exchanger ta yi. Yauwa, exchanger ta yi sosai. Tana da sauƙin depositing da kuma sauƙin withdrawal. Gashi nan Honorable something dai gashi nan ya turo 4,989. To kun ga sun ja charges ɗin ₦11. Gaba ɗaya kuɗin da aka ja charges. Amma wata exchanger za ka ga za ka sa misali 5,000 sai an ja ma ₦100. Wata sai an ja ma 200. Wasu ma fiye da haka. So gaskiya Remitano exchange tana da sauƙi wajen kai depositing ɗin kuɗi in za ka sayi crypto.